Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yau ina so mu yi dubiya zuwa ga haɗarin da harshe yake da shi. Domin wani abin da ya kamata mu ƙara sani, innal bala'a muwakkalun bil mantiq. Su musibobi da bala'uka da yawansu da muke gani tattare da mu suna da alaƙa da ainihin furucinmu, maganganunmu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun bugun farko ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da rana ta ƙarshe, idan ya tashi magana ya faɗi alheri. In dai abin da duk lokacin zaka magana ka tabbatar da abin da zaka faɗa alheri ne. Idan ba alheri ba ne to kai shiru. Wani yana daga cikin tambayan da ya kamata in yi ma kaina, kai kanka babban malami in can ka yi ma kanka, ke kanki ki yi ma kanki, wancan jagora ya yi ma kansa, ce okay, abin nan da zan furta alheri ne? In ba alheri ba ne, annabi ce to kai shiru. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza aratta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu. Duk lokacin da kake so ka aikata wani lamari a rayuwarka, magana ce ko aiki, sai annabi ce ka yi tadabburin abin da zai biyo ma baya, ka yi tadabburin aƙiba, aƙiba. Idan na ce kaza menene zai faru? Idan na aikata kaza me zai biyo min baya? Sai annabi ce fa in kana khairan famdi. Idan abin da ka yi tadabburin nan kaga okay, in na ce kaza alheri ne, annabi ce kawai kai. Wa in kana sharran fantahi. Idan kuma abin nan da zan furta sharri ne ba alheri ba ne, fantahi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka hannu. To wannan yana daga cikin abu wanda ya kamata a ce masu kallo da sauraronmu mu sani. To in dai abin da za ka aikata ka gan ko ka hango shi ba alheri ba ne, tun bugun farko ka hannu ka kuma bari. Abu na gaba wanda ya kamata mutane su ƙara sani, abin da yasa ake cewar da yawa furucinmu yana da alaƙa da wasu musibobi da suke faruwa tattare da mu. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya je duba wani tsoho ko ya gan shi marar lafiya. Tsoho ne irin gajiyayye, ga rashin lafiya, ga tsufa, ga kaza. Sai annabi ce mishi tahur insha Allah, ai zaka warke, ba wani abu, zaka warke in Allah ya so, zaka warke. Wannan yanayi sai tsohon nan ya ce zan warke kamar yaya? Ga shekaru, ga rashin lafiya, ga ni na riga na gaji, me ya rage mana in ba mutuwa, in ba ya mutu ba ya shiga cikin kabari kawai, abin da ya rage miki kenan. Kuma abin da ya faru da shi kenan, zuwa ba shi gari kawai ya mutu, saboda mene? Abin da ya furta maka su kenan. Dama mina sunna ba a yarda da ɗayan mu ya gurin mutuwa ba. Kada ɗayan mu ya gurin mutuwa. In har labudda dan kana ganin kana cikin wani yanayi na ciwo ne, na tsanani ne, na wani hali ne, ka ce Allah idan mutuwa ita fi alheri Allah ya saka mutu, idan rayuwarka ita fi alheri Allah ya rayar da ka. Illa budda sai ka ce haka. Amma irin kalamai wanda ba masu kyau ba, ba su halatta ga mutum mai imani a ce maganganunka koyo shi ba na alheri ba. Me yasa Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wa qulu lin nasi husnan? Nan fa ba ma masu imani aka ce ba, ba a ce ba wa qulu lin nasi, ku gaya wa mutane, mutane generally, husnan, husnan na kira magana mai daɗi, magana mai kyau, magana ta fatan alheri, abin da Allah ya ciki. Me yasa da za ku gaya mutane kuke gaya musu maganar da ba mai kyau ba? Ubangiji subhanahu wataala yana cewa Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa bayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku inda suka ba da gaskiya da Allah, ya ku masu imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida. Idan kun tashi magana, ku faɗi magana madaidaiciya, maganan da ta dace, magana ta alheri. Yau ko ka rasa abin da zaka furta, kai da kake da tasbihat, kai da kake da Qur'ani, kai da kake da takbirat, kai da kake da istighfari, salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wani daga cikin abubuwa na haɗari da kuke shiga, musamman iyayen mu malamai, yadda kuke buɗe bakinku ku faɗi abin da kuka ga dama. Wani lokaci da yawa na sha magana, sai wani ya ce ai an gaya mana ne, Allah ya ce idan an yi maka abu fa aqibtum bi misli ma uqibtum bihi, to baka dubawa menene Allah ya faɗa daga ƙarshe. Allah ya ce wala in sabartum lahu khairul lisabiri, wanda inda za ku yi haƙuri, mutum ne ya cutar da kai sai ka zo mai da alheri, dole ya ji kunyarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa iftagu rif'ata indallah, ku nemi ɗaukaka a wurin Allah. Ta ya za ku samu ɗaukakan nan? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tahaluma amman jahila ilaika, kayi haƙuri ga wanda ya jahilce ka, kayi haƙuri ga wanda ya jahilce ka, kayi haƙuri ga wanda ya jahilce ka. Wa tudi man haramaka, ka bai wanda ya hana maka. Amma babban musiba, mutum ne ya jahilce ka, ya gaya maka magana, ya ma kaza, wai kai dole dole ba za ka yi haƙuri ba. Kun manta da falala da daraja ne ta masu haƙuri. Inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab wa anna an-nasra ma'a as-sabr. Mazalla haƙuri yayi ci nasara, da haƙuri ya gagara. Saboda haka ina kira gare ku malamai, ku ji tsoron Allah. Kuma wallahi kuna cikin haɗari. Matukar aka ce ainihin jagororinku ba su isa da ku ba, ba za su gaya muku magana ku ji ba, wanda ko da an yi nufin a cutar da ku, ku ɗin nan ƙannan nawa, ko da kun fi ni karatu amma ina gaba da ku da shekaru, ku ɗin nan dai, ko da an yi nufin yau a cutar da ku, ai irin su ɗin ne ake dubawa, kuma su ɗin ne za su kira su yi magana, kun sani ko ba ku sani ba, shi da Allah yaran na ai yara ne, za mu ja musu kuɗi. To kun fara fitowa kuna ce musu imamu kaza, ba za ku san hikimar da ke cikin kaza ba, ba za ku sani ba. Sun yi amfani da hankali da ilimi da dubara da tadabburi, sun yi abin da ya kamata. Ko kuma a wurin ku tunda ba sai abin da kuke ganin shi ne daidai a iya lissafin kwakwalwarku, tunaninku a tafin hannunku yake. Wallahi ku abin tausayi ne. Wa innahum la yasuddunahum anis sabil wa yahsabuna annahum muhtadun. Shedan ya zo ya toshe muku basira daga gane abin da ya kamata. Kuna raya cewar ku duk wanda ba ku ba kawai halakakke ne. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Me yasa kuke tsare kawunan ku? Me yasa kuka ɗauka duk wanda ba ku ba kawai ba daidai yake ba? Me yasa kuka raya cewa ku kaɗai ne shiryayyu? Me ma'ana hidinas siratal mustaqim? Me ma'ana Allahumma hadina fi man hadait? Za ku ci duk mutum ba yadda kuke ganin mutane ba su gane ba, kuma ba ku gane ba wallahi. Wallahi yadda kuke ganin mutane ba su gane ba, wallahi kuma ba ku gane ba wallahi. Ba ku gane ba. Shi yasa alhamdulillah na yi farin ciki ƙwarai domin dukkanin kuɗin nan da nake magana, wanda na tabbata kowa ya ji ya san da suwa nake. Dukkanin ku na aika muku gayyata ku zo a cikin shiri na, program ɗina, Ku zo a nan Kaduna, ina gayyatar ku. Ina gayyatar ku, komai free of charge, ku zo wallahi. Kuma cikin girmamawa, babu wai wani nufi na abu. Na yi sha'awa ɗaya daga ciki ya ga gayyatan kuma ya ce insha Allah zai zo. Ɗayan ma mun yi WhatsApp da shi. Mun yi WhatsApp da shi. Ya ce insha Allah da ya samu kaza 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 su zo. Ɗayan ne har yau shi ɗin ne ban samu number wayansa ba. Wallahi ku zo, ina muku fatan alheri, amma don girman Allah ku ji tsoron Allah. Ku girmama na gaba da ku. Abinda magabata suka ce, wallahi in kai ne hanci, kun san a fuskar ɗan adam hanci shine yake gaba. Wallahi in kai ne hanci saboda zama gaba, matsawar baka biyo ba abinka. Matsawar ba girmama na gaba da kai ba a girma ka. Kuma wallahi duk kamanninku ya nuna ba ku da natsuwa. Idan ba a gaya muku wannan magana ba, ina gaya muku, ba ku da kwanciyar hankali. Ba yanda za a yi ku wulaƙanta abin da Allah ya girma kuma ku zauna lafiya, ba ya yiwuwa wallahi. Da daraja Allah ya ɗan adam, da girma ya shi, ba za ka wulaƙanta abin da Allah ya girmama ba. Wani abu kun manta ne? Khiyarukum fil jahiliya, khiyarukum fil islam. Zababbunku a cikin jahiliya mutane masu alfarma, masu daraja daga cikin ko da ba musulmai ba, wanda Allah ya karrama su ya girmama su, da za su shigo musulunci da darajar su ake barin su. Ba musulunci bai taɓa cewa ka wulaƙanta ɗan adam ba. Idan an yi maku wauta, kamata ku nuna ku Ahlus sunna ɗin ne, sai ku zo da alheri. Mutum ya yi maka ba daidai ba, ka zo da alheri, ba dole ya ji kunyar ka ba. Dole ya ji kunyar ka. Amma ku sake ku nuna hatta su kansu jagororin naku kun dawo, wallahi duka ku kuskura kuka tsallako wannan boundary din, duk da kun riga kun fara. Idan za a ci irin su Professor Sani Rijiyar Lemu, za a ci mutuncin su ƙarara. Kuma a tafiyar ku ɗaya, malaman da sun haife ku a shekaru ko ba ilimi ba, kuma shi ilimin naku ma tun ba haife ku ba su malamai ne, tun ba haife ku ba. Ai babu abin da ke cikin tawadu in ba ɗaukaka da izza ba da aljanna ba. So ina kira don girman Allah, idan kun ga wannan saƙo nawa da waɗanda suke tasowa, da Allah ku zo mu zauna. Ni ba wai muƙabala ba, tattaunawa ce. A cikin tattaunawan na imani da Ubangiji sai ta taimaka muku da kuma manufofinku da kuma wanda za su biyo baya a gare ku. Amma a babban musiba a ce Allah ya toshe maka ka gane gaskiya, kuma ka riƙa tsammanin kai daidai kake, kuma ka ce kai ba mai girma a idonka, ba wanda ya isa da kai. Tunda maganganun da kai wancan ɗin kai kake magana game da shi uban namu gaba ɗaya Imam Ahlus Sunna, in ka duba ai ka ce duk da yayi magana kuma, amma the same thing kuma ka aibanta shi a cikin magana. Ka aibanta shi, ka ce ba adili ba ne. Wannan kuskure ne fa, kuskure ne. Duk mutumin da kai irin wannan shekaru, hatta Ubangiji da kansa jin kunyar su yake. Me ke ba su sha'awa? Wani sabo ne zai ba su sha'awa? Duk sun wuce wani level na kurciya, sun wuce shi. Su manufarsu ya za a yi su gama da duniya lafiya, ya za a yi mutane su daidaita. Dan Allah ku ji tsoron Allah, ku gyara halayenku, ku gyara ɗabi'unku, ku yi ƙoƙari ku zamanto masu koyi da annabi, koyi na haƙiƙa, ba koyi na son zuciya ba. Kuma hatta ku kanku waɗanda ku a wancan ɓangare, na tabbatar wannan ba sai na ce muku kaza ba, wannan nasiha duka ta wadatar ma kowa da kowa, ta wadatar, ta wadatar. Tare da fatar da bayanan da malamanmu suka yi da wannan ƙofa ce na baku duka, ina gayyata ku duka. Kuma mutum in dai har ya ce man zai zo, ba ruwan shi, ni zan gayyace ka, ni za ka zo ta dalili na, zan sauke ka kuma ka koma ta dalili na. Na tabbatar an fahimci me nake nufi. Ba ruwanka ka ce baka, kawai ka zo, ce min ranan kaza za ka zo. Shirin da nake idan a TV za mu yi, DITV Alheri Radio, ranar Juma'a ne. Za ka zo ranar Alhamis mu sauke ka a nan ka kwana, mu yi program ranar Juma'a ka kwana, ranar Asabar ka koma garinka. Amma idan Kano ne, mutum zai zuwa ranar Juma'a din ma mu yi program din ranar Asabar ya koma, ba mu da matsala. Tare da fatar Wannan kira da na yi buɗaɗɗiyar gayyata ce gare ku baki ɗaya, duk wanda ke so ya zo ina maraba da shi. Da fatar Allah ya shirya da mu hanya madaidaiciya, kuma Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya gafara ga iyayenmu, Allah ya gafara ga jagororinmu, Allah Ubangiji ya ba shugabanninmu ya haskaka musu abin da zai amfani mu ya amfani ƙasar. Jami'an tsaronmu Allah ya taimake su, waɗanda suke yin ba daidai ba su ma Allah ya ganar da su ya sa su bari. Bisir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Assalamu alaika ya Rasulallah.